Haƙuri shine mabuɗin nasara a rayuwa. Ka zamo mai haƙuri a tsakankanin mutane, musamman a wuraren taruwa, a tituna da kasuwanni. Don za ka ji ɓacin rai sakamakon ayyukan wasu. Ya kamata ka yi musu uzuri saboda za su iya yin hakan da sani ko ba da sani ba. Kuma kai ma za ka iya yin wasu abubuwa ba da sani ba, ko kuma a bisa kuskure, kuma ka ɓata ran wasu. Wannan ita ce gaskiya game da zaman tare. Sirrin yana ga gane hakan da rayuwa a yanayin cikin haƙuri. Saboda haka, sarrafa fushinka, nuna wa mutane kurakuransu cikin hikima da lallami. Hakan zai rage ayyuka waɗanda ke janyo ɓacin ran juna. Ko da yaushe mu yi tunani kafin mai da martani, mu yi wa juna uzuri, saboda ba za ka san abin da ke sa wani yin wani abu ba wanda ba ka so. Wataƙila bai sani ba cewa ranka zai ɓaci, ko ya yi ba da niyya ba, ko a sakamakon wani mummunan yanayi da ya tsinci kansa a ciki. Tuna cewa kai ma kana iya yin irin hakan idan kana cikin irin yanayin. Saboda haka, jurewa halin rayuwa, nasara tana tare da mai haƙuri. Sanya lumana a tsakanin juna don a rayu tare cikin farin ciki.